أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. A yau ma kamar kullum a wannan shiri namu na tafsiri da malamansa da muke tattaunawa da malamai wanda muke gayyatowa domin su ba mu haske akan wannan maudu'i na tafsiri da ta'arifin tafsiri da abubuwan da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau ma muna tare da baƙonmu wanda yake ba baƙo ba ne saboda ya kasance tare da mu a wasu darussa da suka gabata, Malam Kabiru Umar Wasagu wanda yake jihar Kebbi. Malam Kabiru Umar Wasagu shine dai shugaban makarantar Abdullahi ibn Mas'ud, Ma'ahad Abdullahi ibn Mas'ud wanda take birnin Kebbi, wanda shine shugaba a cikin wannan makarantar. Barka da zuwa, malam.
Barka dai.
Yawa. Insha Allahu a yau za mu tattauna akan maudu'i wanda yake a gabanmu yanzu, amma kafin haka za mu so mu ɗan bita kaɗan kan ta'arifin Alkur'ani mai girma da malam ya bamu a wancan zama. A wancan zama malam ya yi bayani akan abubuwa wanda suke sun fita daga cikin wannan ta'arifi, kuma ya mana sharhin ta'arifin wanda mun amfana ƙwarai da gaske. Amma a yau malam za mu so mu ji ƙarin bayani akan ɗan wasu abubuwa wanda suka ƙunshi wannan ta'arifi, kamar cewa da kai shi Alkur'ani maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan lokaci da ake tattaunawa akan wayannan al'amurra na addini, musamman wato abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma da kuma tafsirin shi. Kamar da kai bayani zaman da ya gabata, an tattauna akan tarifin Alƙur'ani da kuma abubuwan da suka fita ƙarƙashin wannan tarifin. To kamar da ka tambaya cewa Alƙur'ani kalamullahi ne, wato maganar Allah ce. Abin da ke nuhi, ka bambanta tsakanin maganar Allah da maganar da ba ta Allah ba. Ka gane cewa Ƙur'ani maganar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Maganganu sun kasu kashi-kashi ta gefen ƙarfi. Akwai maganar Allah, akwai maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai maganar sahabi, akwai maganar tabi'i, sannan tabi'i tabi'in da kuma sauran mutane. To ya aka ce kalamullahi ne Alƙur'ani, to tafi kowace magana ƙarfi. Kowace magana ba a haɗa su ta gefen kuwa da ihtijaj. Don haka Alƙur'ani maganar Allah ce, tafi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfi. Kuma an kira ta maganar Allah saboda ka san bambanci tsakaninta da hadisi wanda ake cewa maganar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ɗin wahayi ne daga Allah, amma dai ba kai tsaye ba. Amma Alƙur'ani wahayi ne kai tsaye ta hanyar wato mala'ika Jibril. Don ake ce mai kalamullahi, wato maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Sa duk wani abu wanda ba shi ba, wato duk wata magana wadda ba wannan ba, ta fita ciki.
Na'am. So malam, a wancan lokaci ka mana bayani akan abin da ya shafi saukar da Alkur'ani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana maganan Allah ne kuma ya saukar da shi ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai wani magana ne wanda ba a saukar mai ba, ko kuma menene ma'anan Ƙur'ani an saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Abin da yasa an faɗi wannan ne saboda a bambanta maka maganganun da aka saukar ga annabawan da ba shi ɗin ba Wato annabawan da ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasan an yi annabawa manzanni daban-daban da yawa.
Ƙwarai.
Tun daga zamanin Adam har zuwa shi ɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To da aka ce an saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad, saboda ka gano bambancin Ƙur'anin da littafan da aka sauka ma sauran annabawa.
Wanda su ma maganganun Allah ne kenan.
Su ma maganganun Allah ne.
Na'am.
Maganganun Allah ne.
Eh.
Bambancin su kawai wannan an saukar da ita ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma sun faɗi cewa ta hanyar mala'ika Jibril.
Eh.
Wannan kuma dai bambanta maka bambanci tsakanin Alƙur'ani da kuma hadith da ake cewa hadisul qudusi.
Na'am.
Wanda shi kai tsaye magana ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yake ruwaitowa daga ubangijin shi ba ta hanyar mala'ika Jibril ba.
Na'am.
Ka gane bambanci ko? To shi yasa wannan mu ce mai Alƙur'ani, wancan kuma a ce mai hadisi qudusi.
Eh.
Kaga ba ɗaya suke ba kenan.
Na'am. Ba abu ɗaya ba ne, ƙwarai da gaske.
Kaga bambancin su. Don haka aka ambaci wannan saboda ka san wato abun nan girma Alƙur'ani mai girma da kuma fitar da wa'annan abubuwa daga gefen shi. Shi yasa malamai sosai suna ƙoƙari. Don aka ce maka wannan ta'arifi ne, an ce abu bai zama ta'arifi sai ya zama jami'un mani'un. Daga cikin sharuɗan ta'arifi kenan. Ya kasance jami'un, ya haɗo komi.
Eh. Kuma yana kora wasu abubuwa wurin su shiga cikin shi.
Kuma yana kore duk wasu abubuwa Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa ba ƙaramin aiki ba, ba ƙaramin aiki ba ne fitar da ta'arifi ga al'amari.
Eh, ƙwarai da gaske.
Fitar da ta'arifi makabul.
Masha Allah.
Da yawa wasu za su yi ta'arifin abubuwa, wasu malamai za su yi ta'arifin wani abu, amma sai ga wasu malamai sun musu istidraki.
Eh.
Sun musu gyare-gyare cewa to ai in kun ce kaza ai kaza ma ya shiga.
Eh.
In kun ce kaza ai kaza ma ya shiga. Shi yasa sai an yi dukka sosai, an sa ido, an mai da hankali.
Eh.
Sannan za a iya fitar da ingantaccen ta'arifi ga kowane maudu'i.
Kenan yanzu misali malam, zan iya cewa hadisul qudsi maganar Allah ne, amma ba Ƙur'ani ba ne.
Ba Ƙur'ani ba ne.
Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh.
Saboda shi Alƙur'ani daga cikin sharuɗan da suka tabbata nashi akwai tawatur.
Eh.
Sannan kuma akwai ya kasance ta hanyar mala'ika Jibril.
Eh. Wanda shi hadisul qudsi wahayi ne na kai tsaye.
Wannan hadisi bai da wannan Eh, ƙwarai da gaske.
Kila, na'am.
Sannan da zai mun yi bayanin cewa muta'abbidun ne bi tilawati. Hadisul qudsi ba a ambaci wannan ba.
Ba a, ƙwarai da gaske.
Ba a ambaci wannan ba game da shi.
Masha Allah. A to wannan Eh.
Shi yasa in ka zo wurin sallah da ka kabbarta zaka ja Fatiha.
Eh.
Fatiha kuma Qur'ani ce. Da ka ƙare Fatiha zaka kawo sura.
Ƙwarai da gaske. Eh.
Sura kuma cikin Qur'ani ce.
Eh.
Babu inda aka ce maka da ka ƙare Fatiha ka ja hadisi qudsi don yana magana Allah. Ko kuma ka ja wani hadisi da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Qur'anin nan dai da aka ambata shine.
Shine, na'am. To Eh.
Kaga wannan don ya nuna maka raddi ne ga wato wasu waɗanda suke ganin kamar suna da wani abu wanda ya kai falalar Alƙur'ani ko ya fi shi.
Na'am.
Kaga wato da a ce akwai abun da ya kai shi falala ko ya fi shi, to da kaji an kawo ta'arifin shi kuma an bashi waɗannan sifofin.
Eh.
Sannan kuma da wurin sallah da ya halatta a karanta wani abu wurin sallah ba Alƙur'anin ba.
Kuma kaga yanzu malam, hadisul qudsi misali, in har maganan Allah ne kuma duk da hakan bai kai matsayin Qur'ani ba, shi ya kamata a ce misali in ma za a sa wani abu kusa da Qur'ani sai a ce to bari a sa hadisul qudsi.
Shi ke da aulawiyya ga a ce ƙwarai da gaske. Shi ne ya kamata, ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya ba da lada malam.
To,
Akwai wani abu da masu kallon mu suke so su ji ƙwarai da gaske. Lura da cewa shi kanshi zauren namu tafsiri da malaman sa. So kaga kenan akwai buƙatan yanzu ana da ƙishirwan aji wai menene tafsirin nan na Alƙur'ani?
Na'am.
Menene tafsirin Alƙur'ani mai girma?
To, Mallam Abdul Majid, tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar da bayani ya gabata, asalin kalmar tafsiri tana nufin bayani, sharhi, a buɗe abu idan ba gane shi ba.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
To idan aka, amma mutlaqan abun da ya fi tabadur, abun da ya fi gaugawa isowa a ainihin wato zukatan abun nan a hankulan mutane, ya ce tafsiri shine tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Eh.
To ma'anar shi shine bayyana abun da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi na ayoyin Alƙur'ani mai girma. Akan same shi ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ta cikin shi Alƙur'anin karan kanshi ko kuma ta cikin wato wasu maganganu na sahabbai ko abin da ya kama da wannan, kamar yadda za mu zo idan muka zo akan wannan za a ƙara jin ƙarin bayani game da shi insha Allah.
Eh, masha Allah.
A taƙaice dai tafsiri shine bayyana manufar Allah subhanahu wa ta'ala dangane da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Shine ma'anar tafsiri.
Masha Allah.
A harshen Larabci kuma shine bayani kawai.
Shine bayani.
Na'am.
Na'am. So malam, yanzu a kowane irin bayani mutum zai yi akan Alkur'ani, ko kuma yadda muke jin tafsirai na malamai kala-kala watan azumi da wasu lokuta wanda ba wannan ba, duka wannan sunan shi tafsiri, ko dai akwai wani sifa da tafsiri na musamman yake da shi wanda
Na'am. To, da yake tafsiri za a kira shi saboda jama'a sun riga sun kira shi tafsiri.
Na'am.
Amma haƙiƙanin gaskiya akwai sharuɗɗa da ladubba da siffofi waɗanda ya kamata sai sun kammalu ga mutum sannan ya cancanci ɗaukar Alkur'ani da fassarawa.
Na'am.
Ba kawai da mutum ya fara sanin Larabci kawai ya ja kowace aya ya fassara ba. Ka kula, sahabbai sun fi kowa iya Larabci, kuma sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske.
Gabansu aka saukar da Alkur'ani. Amma duk da haka nan, duk da haka wasu ayoyin suka ɗan laƙe musu, ya zan ba su gano ma'anarsu ba, sai sun koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam don nemo ƙarin bayani game da su.
Wanda zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka akwai sifofi gaskiya waɗanda yake ba yanzu na so mu tattauna su ba, za mu tattauna su zama na gaba.
Eh, ai na ga malam faɗinsu ya kai gama a ware musu zama na abin nan, musamman bayanin da kai na cewa ba da mutum ya fara neman ilimi ba ne zai zama malamin tafsiri.
Eh, suna da faɗi mai yawa. Eh, in Allah ya so ya yarda. Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga kenan akwai buƙata mi abin nan ainihin shiri na musamman akan ladubba na malamin tafsiri, wasu ilimomi ne suke wajibi akan malamin tafsiri ya san su kafin ya fara tafsirin Alkur'ani mai girma.
Eh, sosai da gaske. Sosai.
Kuma ba mamaki ma mun gaba mu samu shiri wanda zai mana bayani akan a nau'ikan tafsiri da littattafan tafsiri, ta yanda inda za mu ɗauke su a matsayin misali za a iya cewa eh, wannan littafi ne zakaran gwajin dafi akan abin da ya shafi tafsiri wanda za a iya koyi da shi.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh,
Allah ya saka da alkhairi.
ƙwarai da gaske. To amin.
A gurguje malam, tun da dai mun samu bayani akan tafsirin Alkur'ani, zai yi kyau mu ji kashe-kashen tafsiri. Shin tafsiri kala ɗaya ne ko kuma kala-kala ne?
To kafin kashe-kashen tafsiri, ya kamata a ce mun ɗan taɓo wani abu daga cikin marhaloli ko kuma matakai da tafsiri ya gitta ma kafin wato malaman baya-baya su sa ido su abun nan su tantance su fitar da wato rabe-raben tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Eh. Eh. Mm. Mm. Na'am.
In ka kula, Alƙur'ani mai girma Allah ya saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ga al'umma Larabawa, alhali su an same su da larabcinsu.
Mm.
Larabawa ne su, suna da larabci, suna da balaga, suna da fasaha, sun san komi abin da ya shafi harkar lugha.
Eh.
To Annabi sallam cikin su yake.
Na'am.
Kawai shi bai abun nan ba san shi da harkar rubutu ba ko kuma karatu.
Mm. Mm.
To amma Allah ya ɗauki alƙawalin cewa shi zai bayyana mai komi
Mm.
na Alƙur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Shi yasa lokacin da mala'ika Jibril ya zo yana saukar ma Annabi sallam da Alƙur'ani, in aka saukar da aya sai ya kama sauri, yana son ya kama ta kafin
Eh. Kafin a ƙara saukar da ita.
a ƙare faɗi, eh, saboda kada wai ya manta ko wani abu ya kuce da sauransu.
Na'am. Wani abu daga ciki. Eh.
To shine Allah ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana.
Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Fattabi qur'ana. Na'am.
Saboda haka aka ce ya kwantar da hankalin shi, kada ya gaugawa, ya bi a hankali.
Mm.
An ɗauki alƙawalin za a sanar da shi Alƙur'ani har da ma'ana da komi.
Mm.
Don haka za mu iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Alƙur'ani jumlatan da tafsilan, wato a jumlace da kuma filla-filla.
Mm. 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 Kuma shine malami na farko na tafsiri.
Shi ne malami na farko na tafsiri daga cikin wato mutane.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To sahabbai wayanda ke tare da shi
Eh. Na'am.
su ma Larabawa ne kamar shi. Sai dai kamar da kaji bayani ya gabata, da yawa wani abu dan ya kulle musu, wato ba a gano ma'anar shi ba, to ana komawa wurin shi saboda yana raye sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Mm.
Za a koma wurin shi, menene ma'anar wuri kaza.
Mm.
Misali, in ka duba tarihi na tafsiri, Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana ɗaya daga cikin wayanda Allah ya ba su baki da kuma ƙarfin harshen Larabci.
Mm.
Amma duk da haka nan wata rana sai da kalma, wasu kalmomi sun laƙe mai bai gano ma'anarsu ba.
Mm.
Irin kamar da Allah ke cewa wa fakihatan wa abba.
Mm.
Ya ce mun san fakiha, to mene abba?
Mm. Na'am.
To sai dai bincike sannan aka san ma'anar shi.
Eh. Ma'anar, na'am.
Haka inda Allah ke cewa aw ya'khudhuhum ala takhawufin, ita ma wannan kalmar takhawuf din ita ma ta dan
Ta maƙale mai bai san ma'anarsa.
ta ka makale, bai riƙe ma'anarta ba sai da ya bincike sannan wato ya samu sharhi da bayani a kanta.
Mm. Na'am.
Haka nan ma Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Abdullahi ibn Abbas, duk da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai cewa Allah ya sanar da shi Alkur'ani kuma ya fahimtar da shi tafsiri, to duk da haka shi ma wasu abubuwa sukan laƙe mai wanda sai ya nemi bayanin su.
Eh. Mm. Mm.
Wani lokaci ga Annabi sallam, wani lokaci ga sahabbai wa'anda suke yan uwan sun girme shi, sai ya nemi ƙarin bayani gare su.
Suke 'yan uwansa, suke magabatansa sun san, na'am.
Wani lokaci ma akan samu bayani daga Larabawan ƙauye, saboda ka san su da Larabci yake.
Eh, tunda shi Alƙur'anin da Larabci ya sauka. Eh.
Saboda haka ya zo daga cikin bayanin da ya zo dangane da wannan, akwai ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fatiris samawati wal ard. To kalmar fatir akwai lokacin da ta laƙe mai bai san ma'anarta ba, ina zai shiga ya samu ma'anarta.
Mm. Mm. Masha Allah.
Kawai sai ya samu Larabawan kawai sun zo suna rikici, suna abun nan sa'insa ja'in ja akan wato wata rijiya da suka gina.
Mm. Suna ja in ja akan, akan. Na'am.
Wannan ya ce tawa ce, wannan ya ce tawa ce, wannan ce ni na fara gina ta, wannan ya ce, ɗaya ya ce ana alladhi fattartuha, wani ya ce ana alladhi ibtada'tuha.
Mm.
Daga nan sai ce to yanzu ya san ma'anar fatir.
Masha. Ma'ana fatara shine dai ibtida'a.
Ibtada'a ba, ka yi abu kai ya zaka ka fara shi, ba wani ya fara yi ka gani ba, kai ka ƙirƙira shi, ba wani ya yi ka kwaikwaya ba, tun farko kai ne ka yi shi.
Eh. Ƙirƙiran abu kenan. Eh. Na'am. Na'am.
To saboda haka shi yasa Allah fatir samawati ne wal ard ya yi ƙwarai da gaske, babu wanda ya gabace shi.
Alhamdulillah fatiri samawati kenan. Ma'ana ba wanda ya gabace shi. Na'am.
To don haka Annabi sallam da kuma sahabbai kaji abin da ya gitta musu a wannan yanayi.
Na'am. Mm. Wannan shine marhala kenan ta farko tunda
Muna iya cewa ita ce marhala ta farko game da ilimin tafsiri.
eh. Na'am.
Annabi sallam sannan sahabbai.
Eh. Na'am.
To sallallahu sallam yana raye da kuma lokacin da sahabban suna raye.
Eh.
A wannan lokaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam, marja'insu ko kuma masdarinsu na tafsiri shine abubuwa guda huɗu.
Mm.
Abu na farko dai shi Alkur'ani mai girma, Alkur'ani karan kanshi
Ma'ana kamar ya kenan Alƙur'ani zai zama bayani ga eh.
masdar ga Alkur'ani. Akan faɗi wata aya sai ƙarin bayaninta ko kuma sharhinta ya zo a wata aya daban.
Eh. Ya zo a wata aya kenan. Eh. Masha Allah.
Misali in ka dibi kissar Annabi Adam,
Na'am.
kaga abun da ya faru ya faru, shi ɗan ya yi mai wasu wasi har ya ci ɗaya ta ce har an yi mai abun da aka yi mai dai.
Eh.
To daga nan sai Allah ya ce mai wato abun nan, sai Allah ya kaddare shi da samun wasu kalmomi da ya kamata ya ambata.
Mm.
Shine Allah ke cewa cikin suratul Baqara, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai.
Adamu min rabbihi fataba alaihi. Na'am.
Annabi Adam sai ya haɗu da wasu kalmomi ko kuma wasu kalmomi suka haɗu da shi wanda ya kamata ya faɗa.
Eh.
Ka sa akwai qira'ata wurin, akwai kalimatin, akwai kalimatun.
Eh. Eh, ƙwarai. Kalimatun fataba. Na'am. Mm.
In ka an ce kalimatin haka shine ya haɗu da su kenan, su kalmomin sun zama maf'ulun bihi.
Eh. Eh.
Ya ce kalimatun su kalmomin su ne fa'ilin, su suka sadu da shi.
Su ne fa'il. Na'am.
Wa Adam farfa sunan kalimatihi ko in ji mai Shatibiya ko?
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
To ba a faɗi yanayin kalmomin ba, amma sai ya zo a cikin suratul Araf, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Eh. Na'am. Mm. Wa in lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin.
Su ne kalmomin da abba ambata ba a nan.
Mm. Mm. Wannan shine masdar kenan, wuri na farko da ake samo bayanai a zamanin sahabbai kenan.
Wuri na farko a zamanin sahabbai da ma zamanin annabin karan kanshi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Da zamanin Annabi ƙwarai da gaske sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan idan ka dibi wasu kissoshi irin kisar Annabi Musa da irin Adam ɗin da irin Ibrahim, za ka samu wani wuri an yi su a taƙaice, wani wuri kuma an ɗan yalwata.
Mm. Buɗa shi, sai ya zamana.
To ya nuna wa'ancan ɗin da aka yalwata ƙarin bayani ne ga wa'annan wa'anda aka taƙaita.
Mm. Wanda aka taƙaita. Ƙwarai.
Sannan wani wuri za ka samu abu jumlace, wani wuri a bayyana shi, wani wuri za ka samu wani abu amun ne, sai wani wuri kuma a khasasa shi.
Mm. Eh.
Duk wannan nau'i ne na tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Nau'i ne na tafsiri. Na'am. Eh.
A ɗauki am akan a ɗauki khasi akan am, sannan kuma a mutlaq a ɗauke shi akan muqayyad.
Na'am. Muƙayyad. Na'am.
Ƙwarai da gaske. Wannan duk nau'i nau'i ne wa'anda tafsirin Qur'ani ne da Alƙur'ani.
Na'am. Mm. Eh, wannan shine masdar na farko kenan.
Masdari na farko, masdari na farko kenan.
Eh.
Masdari na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kanshi.
Mm.
Bancin Alqur'ani.
Eh.
Da misali cikin Alqur'ani in ka ce alqari'a, ya ce maka malqari'a, wa ma adraka malqari'a, ce yawma yakunu nasu kal farashil mabthuth.
Na'am. Eh. Kal farashil mabthus.
Kaga ayoyin na biyu sun sharhin wayannan kalmomi na farko da ba sani ba.
Ƙwarai.
Haka ne ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar yadda yake alhaqa malhaqa, can gaba sai yayi bayani. Was samai wat tariq wa ma adraka mat tariq an-najmu thaqib.
An-najmu thaqib. Eh.
Kaga Qur'anin ne kai tsaye yake sharhin wasu kalmomin.
Kansa. Ƙwarai.
To akwai wasu wuraren kuma inda haka din bata tabbata ba, abun nan bata bayyana ba.
Eh.
Sukan koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shi karan kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kanshi sai ya bayyana.
Eh.
Misali inda Allah ke cewa wa a'iddu lahum masata'tum min quwwa. Annabi sallallahu ya tabbatar ma mutane cewa al-quwwa a wannan wurin shine ar-ramyu. Wato a koyar da mutane harkar iya jifa da halbi saboda in ta taso yaƙi.
Eh. Eh.
Saboda ko da yaushe ana faɗakar da mu al'ummar musulmi cewa ya kamata mu zama cikin shiri, mu koyi harkar halbi da harkar jifa da sauransu dai don kare kanmu da kuma kare addininmu.
Eh. Na gane.
Annabi sallallahu ya bayyana wannan. To da yawa suna nan, misalai suna da yawa wanda in mun zo cikin tafsirin Qur'ani bil Qur'an, a cikin aka samu tafsir daga baya za mu ƙara tattaunawa a kansu.
A kansu, na'am.
Mazari na biyu kenan.
Eh.
Mazari na uku akwai quwwatul istinbat, wato istinbati mai ƙarfi. A dibi yanayin ayoyi sai a sa fahimta, sai a fitar da abin da ayoyin ke nufi.
Eh. Ayoyin suke nufi.
Eh.
Na'am.
Sannan akwai wasu daga cikin, wato shine mazari na huɗu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Wasu daga cikin ahlul kitab akan samu ƙarin bayani gare su dangane da ma'anar wasu kalmomi na Alƙur'ani mai girma.
Eh. Wannan shine marhala ta farko kenan ko?
So, eh. Eh, wannan shi marhala ta farko.
Eh,
Da ke kasan Alƙur'ani mai girma an ce kalmomin shi gaba ɗaya larabci ne, amma wasu malamai sun ce a'a, akwai kalmomin da ba larabci ba. Irin su istabrak misali, irin su sundus da sauransu.
Na'am. Eh.
An nuna su ba larabci ba ne. An dai mayar da su, Ƙur'ani ya are su ne, larabci ya are su ne.
Na gane.
Wasu kuma sun ce a'a, ko ba larabcin ba ne dai, tunda an are su, an yi amfani da sun zama larabci kuma an ɗabbaka musu hukunce-hukuncen larabci.
Komi. Eh. Tun an yi amfani da su sun zama larabci kenan.
To don haka ire-iren waɗannan kalmomin wani lokaci idan ba a gano ba ana samun ƙarin bayani daga wasu daga cikin ahlul kitab masu takawa da zuhud, sai a samu ƙarin bayani ta gefen su akan abun nan ma'anonin Alƙur'ani mai girma.
Eh. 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 Masha Allah. Eh.
Wannan marhala ta farko kenan.
Eh. Sai marhala ta gaba.
Akwai marhala ta gaba da wannan, ita ce wato bayan sahabbai Annabi sallallahu ya tafi, sahabbai ma sun tafi, to zamanin tabi'ai, wasu daga cikin tabi'ai, musamman lokacin Bani Umayya ko kuma zuwa ƙarshen daular Bani Umayya, farkon daular Abbasiyya.
Eh. Abbasiyya kenan. Na'am.
To farkonta ne aka fara ganin ya kamata an fara wato rubuce-rubuce dangane da tafsirin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Gabanin nan duk abin da ya zo mafi yawa ruwaya ne kawai. An rawaito ga Annabi sallallahu ya ce kaza, an rawaito ga Abubakar ya ce ma'ana wuri kaza, an rawaito ga Ali ibn Abi Talib cewa ma'ana wuri kaza, duk ruwayoyi ne.
Eh, wataƙila ma ba a cakuɗe da sauran ruwayoyi, wataƙila da hadisi da sauran abubuwa.
A caccakuɗe. Eh, eh. To sai wannan zamanin sannan ne lokacin da aka fara tadwinin sunna, aka fara tsara littattafan hadisi, to nan ne aka fara Ƙur'ani shi ma sai ya zan ana ware wasu ayoyi
Sunna, na'am. Ana rubuta tafsiransu.
ana rubuta tafsirinsu a gefe.
Na'am. Eh.
Ka gane ko? Ba wai tafsiri mustaƙillin a yi mai littafi ba.
Na'am. Eh.
Cikin littafan hadisi ne ake samun wasu ayoyin an ruwaito abin gansu.
An yi bayaninsu.
Eh.
Na'am.
An ce farkon wanda ya fara ma abun duk da ba su kawo abun a dukka sosai ba.
Eh.
Amma dai abun nan al-Imam Ibn Majah wanda ya rasu shekara ta 273.
Eh. Eh, ƙwarai.
Kamar shi ne cikin littafin shi ya fara ma ware ma wato tafsiri abun nan babi babi, eh, babi na musamman.
Babi ko kuma na musamman.
Bai gama Ƙur'anin duka ba. Sannan kuma duk da ruwaya ya yi shi.
Na gane. Eh.
An yi ya yi zamanin shi, sannan akwai Abubakar ibn al-Munzir, sannan akwai al-Imam al-Hakim ma karan kanshi.
Eh.
Har ma dai lokacin wato Abu Ja'far, wato abun nan Ibn Jarir at-Tabari wanda ya rasu shekara ta 310.
Na'am. Da goma kenan, eh.
Eh, shi ma lokacin shi a tafsirin Alƙur'ani mai girma Ya fara abun nan, ya fara samun tadwin, wato an fara wallafa shi a matsayin littafi.
Mm.
Shi ma ya ba da ƙarfi gefen ruwayoyi, amma
Mm.
yana ƙara bayanai.
Eh.
Su wa'inda na ambata maka gabanin wannan, mafi yawa sai dai su ruwaito, sai dai su ruwaito cewa an wane cewa Annabi sallam ya ce ma'ana wuri kaza, ko kuma sahabi wane ya ce wuri kaza, ko kuma wane ya ce wuri kaza da sauransu.
Eh. Eh. Eh.
Amma shi Ibn Jarir yana ƙoƙari sosai wurin wannan, amma akwai wuraren da yakan ɗan sa magana shi.
Eh, ƙwarai, na gane.
Ya abu ya shafi tarjihi yana rajjahawa, ya abu ya shafi taujihi yana wajjahawa.
Mm. Mm.
Akwai inda ke buƙatan ma li'irabi, to yakan
Yakan taɓa.
taɓa harkar li'irabi.
Mm. Na'am.
To haka dai abun ya
Ma'ana shi tafsirin shi ba a kan wannan marhalan ba ce cikakkiya, ma'ana marhala ta biyu da muke kai yanzu.
eh ba a cikin marhala ta biyu yake, sai dai ya haɗa ƙwarai da gaske.
Na'am. Mm. Eh, amma ya haɗa da wasu abu, ma'ana ya haɗa ruwaya da wani da diraya da sauransu.
Ya haɗa ruwaya da wani abu na diraya kaɗan. Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am, na gane. Mm. Sai wace marhala ko su kenan?
To daga nan sai marhala ta wadda littattafai suka ɗan yawaita, wadda da yake ita bayani akan ta zai ja dogon lokaci.
Eh.
Na fi son sai lokaci na gaba in Allah ya so ya yarda za mu ƙara tattaunawa akan wannan.
Zai ja lokaci. A taƙaita. Eh. Mm. Mm. Mm.
Sai dai ƙila abin da ka yi tambaya ɗazu na ji ka ce.
Eh, tun da ka na ga kamar shimfiɗa ne ka yi akan abin da ya shafi kashe-kashen tafsiri.
Eh. Na'am.
So sai ka yi shimfiɗa akan marhaloli da shi tafsiri ya bi.
Eh, tafsirin ya gitta ma.
Mm. To menene alaƙan shi da kashe-kashen tafsiri?
To shi tafsiri kashe-kashen shi, wato ana da kashi biyu masu ƙarfi.
Na'am.
Tafsiri kashi biyu yake da masu ƙarfi, wato bayan marhala ta kusan uku kenan.
Eh.
Malaman tahqiqi da tadqiqi da tantancewa da sa ido da fitar da wato abun nan sun wato yi matsaya, sun kai ƙarshe.
Mm. Mm. Na'am.
Bincikensu ya tabbatar da istiƙra'insu ya tabbatar da cewa tafsirin Alƙur'ani dai ya kasu kashi biyu manya.
Eh.
Tafsirin Qur'ani bil ma'thur da kuma tafsirin Qur'ani bil ra'ayi.
Na'am.
Ma'thur a nan yana nufin fassara Alƙur'ani mai girma ta hanyar hujja, naƙal, ruwaya.
Mm.
Ka gane ko mallam?
Eh, na'am.
Ruwaya da aka samo dangane da ma'ana aya ko lafazi ko abin da ya kama da wannan.
Eh.
To sannan kuma akwai tafsiri da ra'ayi.
Mm.
Shi tafsiri na ra'ayi ɗin, shi wancan na farko da na ambata maka ya shafi tafsirin Qur'ani da Qur'ani, tafsirin Qur'ani da sunna, tafsirin Qur'ani da maganganun sahabbai, haka da maganganun tabi'ai.
Duk ya ƙunshi ya ma'ana bil ma'thur abin da aka rawaito kenan ko aka.
Duk ya ƙunshi bil ma'thur ɗin, bil ma'thur ɗin. Eh, ƙwarai da gaske.
Mm.
Sannan tafsirin Qur'ani na ra'ayi shi kuma kashi biyu yake shi ma har yanzu.
Eh.
Bayan kashi biyu ne da farko, shi wannan kashin na biyun shi kuma sai ya rabu biyu.
Eh.
Ma'ana akwai tafsirin Qur'ani da ra'ayi wanda yake Mahmud, ma'ana ra'ayin da malamai abun yabo ko kuma karɓaɓɓen ra'ayi wanda ba a sa son zuciya ciki ba.
Mm. Abin yabo, ma'ana karɓaɓɓen ra'ayi. Eh. Mm. Na'am.
Sannan akwai tafsirin Qur'ani kuma da sanya ɗan ra'ayi ɗin.
Eh, na gane.
Tafsirin Qur'ani wanda yake ba a sanya ra'ayi a ciki ba, wannan ana karɓar shi kai tsaye, ba su da saɓani game da karɓar shi.
Eh. Mm.
Mutum ba yana ganin dama ba ne yayi, a'a, sai ya yi karatu mai yawa, ya yi bincike, sannan ya karanta littattafai daban-daban.
Mm. Eh.
To sannan ya yi ƙoƙarin wato fitar da abin da Allah ya fahimtar da shi na ma'anonin Alƙur'ani mai girma, har ma a wallafa littattafai akan haka.
Mm. Mm. Na fahimta.
To shi kuma tafsiri na biyu ɗin da nake ce maka bir ra'ayil mazmum.
Bil ra'ayin mazmum, ma'ana ra'ayi abin zargi kenan ko kuma wanda ba za a karɓe shi ba.
Eh, ra'ayi abun zargi wanda ba a yarda da shi ba, ba a karɓar shi.
Eh. Na'am.
Mafi yawa shi ne ake dangana shi ga ɗari a wannan mubtadi'a, wato ƙungiyoyin da suka kauce ma kyakkyawar aƙidar musulunci.
Na'am.
Misali kamar Mu'tazila misali, kamar Shi'a, kamar har Sufiya ma.
Kamar Mu'tazila ko kamar Shi'a, har Sufi. Na'am.
To dukansu suna da tafsirorinsu, har da littattafai suna da su wanda suka wallafa dangane da ma'anonin Alƙur'ani.
Masha Allah. Okay.
Sai dai kai tsaye da ka duba za ka gano cewa akwai ra'ayoyin sosai a ciki.
Mm. Mm.
Saboda haka mutum zai dibi ra'ayi.
Watan wannan bayani malam yana da jan hankali sosai. Gashi kuma lokaci yana so ya mana halinsa.
Ko,
Ƙwarai da gaske lallai lokaci ya gabato sosai wanda bayanan nan da kai za mu so a ce ma akwai misalai da ka ba mu misali Da kace shi a tafsir bil ma'thur, akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an, Qur'an bis sunna da sauransu.
na'am.
Shi kuma wannan ra'ayi wanda yake karɓaɓɓe, za a so a ji wani irin ra'ayi ne karɓaɓɓe, me misalin shi, ya mutum zai iya bambance a lokacin da ya ji tafsiri da ra'ayi ya karɓa, ma'ana ra'ayi ne karɓaɓɓe, kuma a lokacin da ya bambance kuma tsakanin shi da ainihin ra'ayi wanda yake ba abin karɓa ba. Zai yi kyau a ce mun samu misalai bacin lokaci ya abin nan. Saboda haka malam, muna godiya. Insha Allah muna sa ran darussa na gaba za kasance tare da mu, kuma duk da na san akwai wahala sosai a amsa gayyatan, amma insha Allah malam za mu so mu ji bayanai akan waɗannan abubuwan ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode malam sosai da sosai. A madadin abokan aiki na, ni Abdulmajid Muhammad Umar da kuma Malam Kabir Umar Wasagu da abokan aikina, muna muku fatan alkhairi, kuma muna fatan a dakace mu shirye-shirye mu masu zuwa insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.